Gida 4,000 na, 4,000 na ɗai fa.
Dubu nawa?
Huɗu.
To tsaya faɗa mai gaskiya, ban baki 4,000. Amma da ina baki uku.
Gidan Alu, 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 Gidan Alu tsarinsa ya zamo daidai. Gidan Alu gida na kowa ne dai. Gidan Alu mai gyara tarbiyya ne dai. Gidan Alu komai ka zo da shi kai dai. Gidan Alu doka suke biya su dai. Gidan Alu, Gidan Alu, Gidan Alu, Alu. Ka duniya ta zama abin kwatance dai, wani da mata wani ko yana biɗa shi dai, talaka mai kuɗi ba su jituwa su dai, shugabanni don Allah ku yi halin daidai, wasu suna neman kuɗi suna Turai, wasu su ‘ya'yansu duk suna Turai, talaka ya zo a gidansu sun korai, Gidan Alu mai warware dukan komai. Gidan Alu, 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 Gidan Alu. Wani gida ne ya tara hakimai sosai, wani gida ne ya tara malamai sosai, wani gida ne ya tara jama'a sosai. Akwai matasa sannan kuma da dattijai. Gidan Alu shi dai manufarsa mai kyau ne. Gidan Alu bai cin zarafin ko.
Gidan Alu, Gidan Alu, Gidan Alu, Gidan Alu.
Gidan Alu, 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 Gidan Alu. Shi wannan shirin akwai shi da ilmantarwa, kira yake da mu bar rayuwar Yahudawa, mu kama al'adodinmu don mu gyarawa, tsare mutuncin mu shi ya fi dacewa. Gidan Alu hakan yake karantarwa, Gidan Alu kira yake mu so juna.
Salamu alaikum.
A'a, amin wa alaikum assalamu mai gida.
Uwar gida ta kowa na aiki. Ta Daga.
Mai gida? A'a, na ga kayan saurin dawowa yau da wuri-wuri cikin gida gashi. Tunda na dai san ba war haka ka saba dawowa ba, amma yau kuma gashi ka dawo. Ko dai dan ka bani dubun nan biyu na ce ne mai gida? Shi na kai saurin dawowa gida ka gani.
Ke, in tambaye ki.
Kan gani.
Shin kina nufin dole na sai na shaida miki in zan dawo ko in zan ta sai na shaida miki? Ki tuna fa, ke matata ce. Gida kuma nawa na. Lokacin tun daga dama sai in to lokacin da so in taho. Ko kuke ɗaukar mijin hajiya hoto ho?
A'a. Ina ni ina ɗaukaka hoti ho mai gida, kai da gidanka. Ni dai abin mamaki yabban don na san baka saba dawowa cikin gidan gawar haka ba. Shi yasa yau ni mamaki. Na aza ko don ka ba da dubun nan biyu na ka dawo yanzu. Ka yi saurin dawowa tunda na san ba haka ka saba dawowa ba.
To tsaya faɗa miki. 2,000 da na baki ba yanzu a farko ba, an kama kenan da yadda Allah.
Kullum insha Allah sai na baki dubun nan biyu. Da yardar Allah.
Amma ko na ji daɗin maganar ga. To wani mai gida, mina na aka taɓo min hakan ga, tunda na ji an ce da yau an ci gaba da bani kullun 2000 na ce wani har ko yaushe. Na ko san ba banza ba, don banza ba ta sa wallahi a faɗa min haka.
Babu abin da ya dame ki. In ta yi daidai gani kika yi. Abin da ka so gare ki.
To.
Ajin na baki kayan nan na sallah.
Eh.
To Allah shiga ɗaki ɗauko min su ki gani.
Kaya kuma mai gida?
Kwarai kuwa.
To me za ka da kayan sallah yanzu ga?
Ina ruwanki? Ni na ta yi ɗauko min kana.
To shi kenan, bari in ɗauko maka, amma dai ai dole ka tambaya a da rana tsaka ka ce in ɗauko maka kayan sallah. Fisabilillahi. A'a.
Shi kenan mutum bai da iko da abi ne sai ki kama mai tambayoyin tambaɗa.
To ni za shi To shi kenan.
Ni ban san irin kawai. Yawwa. Yawwa.
To ni mai gida, ka ɓoye mini baka faɗa min komi ba. Na kasa gane komi. Nuku nuku ɗaya ka kai mini cikin maganar ga. Yanzu ka ce in ɗauko kayan sallah, na ɗauko, ban san abin da za ka yi da su ba. Kuma ka ƙi faɗa mini komi. Ya kamata ka faɗa min in san abin da ake ciki fa.
To ba ni miki so in miki. Abin da an naki addu'a. Ki ci gaba da addu'an da ke saba yi. In ta yi kai, ke za ki gani.
Addu'a kullum cikin yinta nake.
To ki ci gaba da addu'a. Jami'an don Allah ya shiga ɗaki ne a danga.
To shi ke.
Don Allah ki na ki ƙara abincin nan kafin in hito.
Ko da kaka hitowa abinci sai dai a isko ka da shi ɗaka.
To madalla.
Ni wanga abu mamaki shi ka ba. Mutum shi zaune zaune shi kama ɓoye maka magana tsakaninka da shi. Wallahi yanzu haka ya durmuya cikin lalurar ga ta siyasa, gidan Alu ya hita batuna. To ai in haka nan na gwamma ma ka faɗa min, don ni ba ai wadda za a ɓoye mata ba. Ni ai farin ciki nake, dole ka faɗa min, in ka faɗa min in tanye ka farin ciki, don na san ta samu ta yi kai. Kila ma aiki ka samu shi da haka min wanga abu. Allah ya sa mu dace.
Mallam Isa? Barka da wuni. Ya hidimomi? Ya kwana biyu? Ya to alhamdulillah ne. Mallam Isa, ban ji ka ba kwana biyu. Babu wani abu da ya shigo?
Na'am, to Alhaji, akwai wani wanda ya taho ya yi maganan wancan gidan na aiki. To lalle ya yi magana, mun so mu makamar da shi, amma dai abin ƙarshe ake kai ba Alhaji. To shi yasa nake jiran sai na ga yadda mun ka kai kafin in taho in maida gami daga gare ka.
Babu damuwa Mallam Isa. Wato ni kaina abin da ya sa ban waiwaye ka ba. Saboda jiya Alu ya turo wasu akan maganar wannan gidan. Za a sai ma wata tsohuwa shi saboda Allah, saboda gidanta ya kwaɗi. Ka san bana an samu ruwa. To ni kuma duk lokacin da Alu ya turo zai yi wannan taimakon saboda Allah, garen shi ka sayan gidan. To shi yasa ka san in dai aka ce Alu zai sai gida, to garin yake sayan shi. To kuma duk faɗin ƙasar ga babu wani wanda ka sayan gidanka shi ƙara ma kuɗi ga wanda ya sai shi in ba Alu ba. To shi yasa da zarar an ka ce Alu ka son gida garin, eh to ai nan na al'amari yake. Eh, insha Allah.
Shi Alhaji bisa kaya kai.
Ai gwargwado alhamdulillah. Ai duk wanda a cikin gidan Alu, alhamdulillah. Kuma insha Allah bisa ƙoƙarin da haka kai ma za mu yi ƙoƙari mu isashe ka cikin gidan Alu.
Allah shi kyauta, na gode Alhaji.
Kai ma ka kwashi gaje ta kowa ka kwasa insha Allah.
Na gode Alhaji, godiya nake.
Ai gaskiya ita ce. Gaskiya ne wallahi. Eh, to ka san ba kowa ya fahimta ka ba. Eh, don wani duk lokacin da ya kulla hulɗa da kai, babban buƙata ta ya ci amanarka. Eh, to da na fahimci kai mai aminci yake, shi ya sa ma ni yanke shawara zan tafi da kai gidan domin kai ma a kwashi gajiyar ta. Kai ma a kwashi wannan gajiyar.
Oga Emma, Oga Emma, Oga Emma, giwa na Alu, giwa na Alu, na Alu ikon Allah. Oga Emma, nan na ce bari in biyo in yi ma godiya da ƙoƙarin da kai min, ka ban ragon suna. Oga Emma, ai na faɗa ma, har Alu na faɗa ma. Alu ya yi min faɗa ya ce misa wanto na anshi rago garewa. Ni ce ai Oga Emma ya ce in to albarkacin ka in anshi rago. Yasa ni biyo in ma godiya.
To, Gaskiya ba komai, ai na yi don Alu na.
ina godiya gaskiya, Oga.
Saboda kuma saboda Alu irin kulawa da yake wa mutane da mu da ba 'yan kasan jihar ba, gaskiya. Kuma ina baka shawara akan rayuwarka. Saboda kai young boy ne, Ya kamata kana buƙatar rayuwa mai kyau da kuma iyalin ka su rayuwa mai kyau. Ina baka shawara ka je ka koyo wani aiki, ka samu business. In ya dole kana so ma ka zo inda nike, zan kai ka wurin mutanen mu masu kafinta ko furniture ko masu mechanics. A sa ka cikin aiki abu a yi maka, saboda Aliyu da kanshi yana da yara, ƴaƴan shi da yake so ya musu abu, kuma kuna matsa mishi wannan. Ya kamata so ya samu lokacin da ya kamata shi ma ya kula da wasu mutane. Ina iya yi maka don Alu, ka zo in kai ka, in kana so ka zo in kai ka inda za ka je ka koyi aiki, ko da kanikanci ko da birkilaya ko ma mechanic. Ya yi kyau wannan, ka gane? Yawwa.
To.
Shi abin da sa nika faɗa maka.
Oga Emma, na gode. Zan taho albarkacin Alu, zan taho inda hake ka neman min aiki.
To ya yi kyau.
Oga Emma.
Ko irin ka 1000 in kun zo da sunan Alu kuma aikin wannan zan sa muku insha Allah.
Na ji.
Ku je kawai.
To, na gode. Na gode.
Bye bye.
Don Allah ka ƙoƙari a kai su. Ha? Ai biya bashi wajibi na. A'a. Ni wani ƙoƙari da ya min uwar gida. Ana ta kakkamta wuri.
A to ai daɗa an gama.
Ai shi biyan bashi wajibi na. Kai wa kan mutum.
Ai ruri mai gida. Ina aka samu kuɗi hakan ga?
Shin wai ke, wa ma kuka ce ina yi? Baki san in ana kiran kuɗi ba a magana ba?
A, yi hankuri mai gida, mancewa ni. Lalle da dai gani yau kam ta yi kai. Don gashi nan dai na ga ana ta lissafin kuɗi.
Ke san da nike? Da wurin SA nike na MD.
SA na MD?
Ƙwarai kuwa.
Ina ka gamu da shi?
A? Ni za ki ce mana gamar shi, ki na sanin suki.
A'a. Lallai ko tun da wurin SA na MD kake, wallahi da ganin wanga abu na san yau harkata kuma na san yau ta yi kai.
A? In ba ta kai ba kina gani da dogon kuɗi na kira hakan ga. Ki da Allah, da kanan. Amshi nan.
To.
Waɗanga. Na addu'ar da kike na dare da rana kullum. Allah ya amsa.
To na ko gode mai gida.
Riƙa nan ma.
To.
Miyan nan da ki shekaran jiya, wadda ina ci ina sakin layi ina santi. Hakimi wata magana na hasala. A koma yin irinta. Duk kayan da kisa ta yi zai irin haka nan, a yi irinta sannan ka maimaita ta.
To kai ko mai gida, ai dole miya ta yi daɗi tunda dai ta ji kaji da kayan harka.
Alhamdulillah. To abin da za a yi. Je min waɗanga.
Ta.
Zan tai in dawo. In na dawo sai amshe su, duk abin da za a yi sai a yi.
To babu ne.
Amma ba zama zai ba, koma nake in bincike cewa shi ba Allah nan kuɗin na bashi ya kai su ko bai kai su ba. Saboda ke san biyan bashi wajibi na.
To ka mance ko mai gida, watan ga na fa bikin Zainabu. Watan ga mai kamawa aka bikinta, kuma ka san baka bani kuɗin anko ba.
Shin wai ku kullum cikin komi bai ƙara da sai dai anko na anko. Shin kuɗin ankon ga nawa na?
Mai gida, 4,000 na. 4,000 na ɗai fa.
Dubu nawa?
Huɗu.
To tsaya faɗa mai gaskiya, ban baki 4,000. Amma da ina baki uku. Ki hankuri.
Mai gida, ko kuɗin ɗinki ban sa ba fa. Kuɗin anko ɗai ni tambaye ka, ko na ɗinki ban ce ka bani ba.
Kai, kai. Mata, in dai sun haka ne ka kuɗi, su dai bari ka yi ka shakata sai sun ga dai kuɗin gari sun ƙare sannan hankalin su ya kwanta. Na yi miki alƙawari in na dawo zan tunwaye miki.
To shi kenan.
Ayi addu'a.
Allah ya tsare.
Ke tsaya. Na mance ban faɗa miki magana ba. SA bancin haka ya ce mini ƙarfe 9:30 in same shi.
SA na MD?
Ƙwarai kuwa.
To Allah ya tsare.
Amin.
A dawo lahiya. To Allah ya tsare. Ka an yi ka harka. Eh? Ka dole sai da haka yanzu, in ba haka ba wallahi ba da kuɗi.
Assalamu alaikum, Haji Muktar.
Wa alaikum salam, Nura.
Barka da wuni.
Ya gari, ya gida?
To lafiya lau, Haji Muktar.
To madalla.
Ya liman da jiki?
A liman ya ji dama.
To masha Allah.
Yanzu liman lahiya lau tangaras.
Ya ji sauƙi ko?
Lalle ai yana ɗaya daga cikin marasa lahiyar ido waɗanda Alu ya ɗau nauyi an kawa aiki.
Yana daga cikinsu kenan.
Ƙwarai.
Haka mu ma wata tsohuwa can layinmu. Mairo aka ce mata, da yake ta yi masa. Masa, ina ga hayaƙin nan ne na masa sai zan idanun gaba ɗaya sun toshe ba ta gani.
Subhanallah.
Wai shekaran jiya na biyo hanya wai sai ni ji tsohuwan nan ta yi caraf da sunana. Sai da ni ji tsoro.
Ai, bari in faɗa ma.
Aka ce mata, aka ce min ai ita ma Alu ya ɗauke ta an yi mata gyaran ido.
Ai wallahi gaskiya.
An ka ce ita ma tana daga cikin wannan tallafin da Alu ya yi, ta samu an yi mata aiki kuma an yi nasara.
Ai duk local government ɗin da aka gare mu 23 na ko 24.
Eh, da uku.
Ko ba inda ba a ɗebo ba.
Ikon.
Ko ina an ɗebo kuma gwargwado wallahi an ji sauƙi malam, an dace. Ai mutane sai zuwa suka yi godiya. Ko ni liman ya ce jiya ina ma abin ga kira ne ya ce to ho in taho in kai shi ya yo godiya gidan Alu.
Ok, to don Allah in dai yau za ku kana iya ka gane ni sai a ɗan yi ƙungiya a tai a
yo godiya ga
shi mai gida. To ba matsala, zan kira ka. Haka ake son jagora. Allah Ubangiji shi yawaita mana irinsu.
Amin.
Yanzu shi kaga iri duk waɗanda ka gani tare da shi za ka gan su wadace.
To ka gani.
Haka ake son shugaba. Ba ka juyo ka ga mutum a baya ne ka ga mutanen baya gare ba wahalce.
Ai ma Nura, idan ka duba ka gani shi Alu, duk wanda ka gani suna tare sun rabu, baka taɓa ji an ce Alu ya ci amana te ba, sai dai ka ji an ce ya ci amana Alu. Kaga ko shi ɗaya wata baiwa ta.
Lalle tabbas baiwa ce.
wata Duniya ta shaide ka, ta yi ma shaidun gaskiya.
Uwar gida. Ke. Shin wai har yanzu zazahen ga bai ba?
A'a, yi hankuri mai gida, ya yi kusa.
Don Allah, don Annabi kina ki kawo min zazahen, in dai kina son in ci shi dai in tayi cikin lalura ga cikin sauƙi.
Yi hankuri mai gida, ka gani gashi nan wallahi ya yi kusa. Yi hankuri, yanzu ana jissuwa sai a kawo maka.
Kin san mai girma SA?
Eh.
Ƙarfe 9:30 wallahi ya ce in isko shi.
Na sani.
Kin ko bai kamata ba, ya kamata a ce ƙarfe 9:30 na yi ina isko ni bakin ofis ɗin nan nashi.
To mai gida, yi hankuri dai, ai yanzu in Allah ya so ina jishe shi.
Ke.
Ne?
Ke wallahi ni ban tsaya jira. Ban iya tsaya jiran zazahen ga wallahi, tun na gane ya ƙi ci ya ƙi ƙariya. Diba na fa, ƙarfe 9 da minti 15 fa.
A'a, yi hankuri mai gida dai, wallahi ban ji daɗi ba a ce za ka tahiya baka ci zazahen ga ba.
Allah ga ya ce in isko shi ƙarfe 9:30, yanzu ga 9 da minti 15.
Gaskiya na kuma.
So kike in bata alƙawarin na ɗauka?
To shi kenan, babu komi, sai a aje maka har ka dawo.
Ni dai an ƙare. A ke tsaya na manta. Don Allah ɗauko min 2000 cikin kuɗin nan.
To shi ke.
Awo, ɗauko min 2000 ki gani. Haba, diba don Allah yanzu ƙarfe nawa don Allah.
Ai, zazahen ga ka matsala gashi.
Yawwa. Ke san kuɗi yan kira ne.
To a 2000 ka ce kuma su an ka ɗauko maka.
Tabbas suna sun cika.
To.
To don Allah a ci gaba da addu'an nan da Amin.
Allah ya tsare. Amma dai ban ji daɗi ba da baka ci zazahen ga ba.
A ko da zazahe ta zazahe ake.
Allah ya tsare. Sai ka dawo. To Allah ya tsare. A dawo lafiya.
Allah muna roƙonka. Allah ka ci gaba da ba Aliyu power. Allah ka ba Aliyu long life. Allah, Aliyu ya taimaka mutane da yawa. Ya samu wasu motoci da gidaje. Allah, give Aliyu long life.
Amen. Imana Alu.
A gaishe ka.
Wato har gida kuma kana wa Alu addu'a.
A yanda kuma kuka yi addu'o'inku cikin gidaje da masallatai, masallaci, ko ina da gidaje ku har da shago, haka ma muna yi, muna yi a masallatai, muna a cikin gidaje, kuma muna yi a cikin shagunan mu. Kuma duk inda na yi addu'a nan, Alu nake ma addu'a.
Ai ni aza nake sai mujami'a dai kuka addu'a wallahi.
Alu saboda shi mutumin ƙwarai, da talaka, da musulmi, da Kirista, kowa ma ɗan ƙasa yana mishi addu'a kuma ya yi mishi addu'a.
Haka ne.
Eh, saboda yana da manufan ƙwarai ga kowa da kowa. Kai, Aliyu namijin ƙwarai na, mutumin kirki ne. Good leader ne.
Ai Alu na buƙatar addu'a. Alu ya ci ai mai addu'a kowa da kowa. Saboda irin yadda Alu ka fafutuka wa talakawa garin nan. Alu na buƙatar addu'a ta kowa da kowa.
Domin shi taki ma.
Haka nan ne. Mutumin ƙwarai na, shi ya sa mu muna mishi addu'a, kowa ma ya yi mishi addu'a, talakawa ko su addu'a.
Allah ka ci gaba da taimakon Alu. Allah ka ci gaba da taimakon Alu.
Yawwa.
To madalla, ya kasuwa?
To alhamdulillah.
To madalla.
Masha.
Na kewayo ne kawai na ce to bari in biyo in ga Emana.
Ya kyau. Ya kyau. Tun za a yi kwana 14 kai ba ka zo nan ba. Tun wancan lokacin.
Don shi na nace yanzu ai ba zan wuce gidanka ba ban shigo na gane ka ba.
Ai, ya yi kyau. God bless you.
To ya yi thank you.
God bless you.
To ya yi thank you. Emana Alu. Emana Alu.
Mu muna so Alu.
Ku kuna so Alu. Ai mu ma muna so Alu, ba ku dai ka so ne ba.
Muna son ka Alu.
Eh, mu ma muna so ne, ba ku dai ka so ne ba.
To ka gani, kowa ma yana so Alu.
Emana Alu.
Ina gaishe ka, muna so Alu.
Uwar gida. Uwar gida.
Mai gida, sannu da zuwa. Wallahi mai gida, an ka isko ne a cikin farin ciki.
Can ni biyo hanya kerere har na kawo daga ina sallama.
Ba ka ganin rawa ɗaya naka ina waƙa?
Wallahi na gani.
Ga dakan ga na zuba. Tsabar ga kadiba ta yi wuri in hishe ta na kiya saboda farin ciki. To ni naka shirin baka labari, mai gida.
Ba ni in sha.
Ɗan inna. Ɗan inna dai yau shi na cikin mutanen da mai girma sanata ya biya ma kuɗin tafiya ƙasar Saudiya wurin karatu.
Ƙasa mai tsarki.
Ƙasar Saudiya ko.
Alhamdulillah Allah. Alhamdulillah Allah. Alhamdulillah Allah.
Wallahi ka Allah abin godiya. Ni yanzu bari in aje kirkan ga in tafi ɗaka in ɗauko ma takardar ka shaida. Don ka in baka labari ka aza ko faɗi na nika, amma in ga shaida ka ga magana ta ƙare. Bari in
Allah sarki. Kai. To wai Alu, wai mi za mu, wai mi za wa?
Ka gani? Za ka gani.
Tabbas.
Takarda ga ta an ka taho man da ita. Har cikin gida gashi.
Tabbas.
An ka kawo mini shi.
Ga hannu, ga sa hannu Alu, ga sa hannu ya. Allah sarki. Allah sarki.
To ba dole in yi farin ciki ba?
Kai.
Dole in yi farin ciki.
Wanga bawan Allah. Wanga bawan Allah. Ubangiji Allah ka biya shi.
Amin.
Allah ka ɗauki Alu.
Amin.
Allah ya sa ya gama lafiya.
Amin.
Ƴaƴa ne da ka bashi, Allah ka raya saura ta musulunci.
Amin.
Kai Alu yayi. Wato kike gani alherin Alu. Ya ba uwa, ya ba uba, ya ba ɗiya. Ke wallahi Alu ko tsuntsaye ya ba.
Mai gida, ai ni
Na ga wani hoto na shi. Wallahi tsuntsu ya ga baki ne. Shi na sa mai abinci.
To ai kai mai gida baka sani ba, yanzu ka diba ka gani. Cikin gida gashi. Alu ya wa uba, ya wa ɗa.
Tabbas.
Kuma ya wa uwar ɗa.
Kai.
To, daɗa sai ƙaƙa. To kai ko mai gida, ai sai ka sa riske min gwiwa.
Dole in kuka, abin da sake gane ko siyasa Alu abba ya bayyana ga alheri ɗaya ne.
Allah tsaya mai gida, don Allah tsaya ka.
Kai, kai.
Yanzu ni nan ka isko ni ina cikin farin ciki, ka zo ka fasa min kuka haka, ka raɗa min kuka haka. Makwabta sai su aza ko mutuwa an kai mini. Don Allah ka bari. Don Allah ka bari, ni na sha baka labari, ai kai ko baka yi Alu ba, ni ka san Alu. Kuma shi nika hakkoyo shi. To don haka magana ai ta ƙare. Sannan ni na faɗa maka duk yadda aka yi Alu ya yi ya wa ɗa ya wa uba.
Ya bi mu cikin. Na gode, bari in je in sa cikin ma'adana.
Kai ka aje. Bari in ƙara sadakan ga in shigo in isko ka.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam. Allah taimake ka, barka da wuni.
Yauwa, barka da wuni.
Alhamdulillah.
An wuni lafiya?
Alhamdulillah.
Lafiya lau wallahi. Wai ina Abubakar halan?
Abubakar ai yana ɗaya cikin wanda an ka ɗauka zuwa waje.
An ka ɗauka zuwa waje?
Eh, gidan Alu ba. Ai yana ɗaya cikin wanda Alu ya ɗauka zuwa waje. Yana ɗaya cikin su.
To, masha Allah.
Wallahi Abubakar na can wajen ƙarin Abubakar baya ƙasar.
Kace yanzu Abubakar baya ƙasar?
Yana can ƙarin karatu.
Ya girmi wankin hula yanzu.
To, ranka ya daɗe, yanzu mu a cikin ta.
To, Allah Ubangiji ya taimaka.
Amin, amin.
To, amma huluna na an gyara su ko?
A'a, guda ɗaya na samu gyarawa cikin hulunan ka saboda na san taka ta ne maza ni gyara ta.
Ok, wace iri ce? Allah sa dai wadda za ta yi ma tufafi.
To, bari in ɗauko ta.
Dan kaga wadda ni saka ba abun nan ce da wannan.
Ka ga wadda ni gyara?
Eh, lalle.
Sai dai mata ma irin karin ka. Saboda na san Allah su ko shi kana shigowa.
Gaskiya na ji daɗi sosai wallahi. Ita ce ko nake da abun nan nake buƙatar samun ta.
Ashe kenan na ci a sa'a.
Ka gani ko kuma kai ka yi wanga aikin yanzu?
Ni ne shi.
Eh, to lalle kai ma ana zuwa da kai.
Ai, masha Allah.
Lalle Allah Ubangiji ya taimaka.
Amin, amin, amin.
Yanzu da kai za mu yi ta kenan.
In Allah ya so. Wagga sai a game ta da wancan a wanke ko?
Eh, to sai ka game ta da wancan, ga ko naira 1000 in baka.
Masha Allah, haka an kai.
Eh.
To ya dai, Allah shi biya.
To amin, amin.
Allah shi biya.
Sai na dawo, da Allah a gyara su da kyau.
To in Allah ya so.
A'a, to Allah ya yanka min na 500.
Malam Bala.
Malam Isa.
Alhaji Bala.
Malam Isa.
Ya
ƙoƙari? Dama ko wallahi ina son ganin ka.
Masha Allah.
Wallahi dama ina son ganin ka. Wallahi dama ina son ganin ka, Malam.
A ai ni duk sanda ka taho tabbas kana iske ni wurin ga, wurin ga majalisa ta ta. In ni zanna ni anshi kilishi, don ka san kilishin wurin ga kwa saba da shi, ba shi iya bari. Amma ka na ji ka ce a yanka ma nama kuma kilishi a isan maka da shi gida na 500. Wanga kilishi wannan daban na ba kowa ka taho a wurin gaba da kake, sai ire-iren mu.
Dama ina son faɗa maka cewa akwai wani abu insha Allah nan zuwa kwana biyu. Insha Allah zai faru. Haka ne son Allah ya. Cikin na baka aiki, ka nemo min hilaye ma kai tiƙeƙiya ramƙashashi waɗanda manyan mutane ka alfahari da su. Ni ma in wata ba. Ƙato gidan su na shi.
Hili.
Ƙwarai kuwa.
Bankame mai ƙato na manyan mutane.
Ƙwarai kuwa.
To na ji. Alhaji Bala. To amma me sirrin?
A'a. Wannan kuma babu ruwanka. In ta ruɓa.
Ko?
Ƙwarai kuwa.
To shikenan, Allah sa ta ruɓa da alheri.
Amin.
Kuma Allah ya jishe mu alheri.
Amin, Malam Isa.
Bai da matsala.
Amin, Malam Isa.
To, na gode.
To Allah ya bari a samu.
Ba matsala.
Sai na ji kira.
Kaga Alu a sanadi kenan.
To ai ka san aikin Alu Sokoto bai lissahuwa, saboda ko ba a yi ma ba an wa makwabcinka, kuma sanadiyar makwabcinka kana iya kai ma ka samu. Kaga abubuwan da haka na haka suka ta tahiya.
Allah ya sa ba daɗin baki na ka kai min ba. Ina nan zaune cikin gida ka tashi ka ta kaɗo wanga irin wanka ka kawo mini amarya. Ka san ba hankuri garan ba. Kishi gare ni matuƙa, ka kawo ta gidan ga mu ta ɗan neman bala'i, makwabta na jin mu. Sannan ni ban iya zama da kishiya, ban iya zama da kowa gidan ga in ba kai ba.
Mai wankin hula zuwa ƙasar waje.
Abu ga Allah.
Gaskiya.
Shi ne nake tambaya abokin nashi wanda ya yi min wannan aikin. Ni ce mai ina Abakar, sai yake ce ma Abakar ai yana waje. Ni ce waje fa? Ya ce eh, ai yana cikin mutanen da Alu ya ɗauka zuwa waje wurin karatu.
Da mu yanzu mun shigo cikin gidan Alu tsamo-tsamo, da mu za a dama gidan Alu.